Tambaya ta gaba ya ce, shin sammai bakwai su ne seven planets ko kuma daban-daban ne? Don Allah a mun ƙarin bayani. In kana neman wannan bayani, ka koma cikin karatukanmu na baya, karatu ne mai ɗan nisa wanda yake da alaƙa da kimiyya, amma dai sammai bakwai ba su ne planets guda, guda, guda tara ba. An gane? Planets daban, sammai kuma daban. Abin da ya fi a wurin malaman musulunci shine duk waɗannan planets ɗin a cikin wannan saman suke, tsakanin nan sama zuwa da tsakanin nan ƙasa zuwa sama, ba su fita ba, duk a cikin nan ake ta wannan hargowar. Saboda bincike na kimiyya da zai iya sa har a gano wasu daga ciki aje, to ya nuna cewa a cikin nan ake. Don har yanzu ba a taɓa samun wani da ransa ba ya mutu ba, yana cikin wannan rayuwar tamu, ya fita daga cikin wannan duniyar ya je ya dawo. Mutum ɗaya ne ya taɓa haka, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji. In ban da shi ba a taɓa yin ɗan adam ya fita daga wannan duniyar ya shiga sama kuma ya dawo ba. Duk wanda ya tafi ya tafi kenan. Annabi Ibrahim ba ya je ba ya dawo? Annabi Musa ba sun tafi ba suna can, ba za su sake dawowa nan ba. Duk wanda ya riga ya mutu ya mutu kenan. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin haka sau ɗaya. Sai a ƙarshen duniya Annabi Isa ɗan Maryama zai yi na ƙarshe, shi zai sake dawowa. Wannan su ne kaɗai wanda Allah ya ba su dama suna da rai su shiga sama kuma su sake dawowa. Saboda haka Turawa duk abin da suka gani nan a cikin wannan duniyar ne take. In ba ku manta ba, a cikin karatun wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. To nan ne inda zaka gane cewa akwai abubuwa a cikin wannan duniyar tamu tsakanin nan zuwa sama. Nan zuwa saman nan ba tafiya ce da zai iya sa har bature ya je ya gano wani abu ya dawo ba. Daga nan zuwa bangon sama tafiyar shekara 500 ne. Haka in kuna so ku samu wanda zai je ya gano ya dawo muku, to a samu wanda shekara in ya fara bincike yau ko ya hau jirginsa su tafi yau, to ba za su dawo ba, kai ka jira su sai bayan shekara 500 sun je. Kuna fahimta? Sai suka kwankwasa aka buɗe musu, suka shiga cikin bangon saman, cikin bangon ma kaurin bangon ginin saman, kafin ka fita ka shiga sama ta biyu shi ma nisa ne kamar daga nan zuwa sama, in ji Abdullahi ɗan Abbas. Don haka sai su yi shekara 500 daga nan zuwa sama, 500 daga kafin ka fita a cikin kaurin saman. To in suka fita suka ga abubuwan da yake ciki sai su dawo, kai kuma kaga an samu ƙarin shekara wani dubun kenan. To kana nan sai su zo su yi bayani akan abin da suka gani. In ko ba za a yi haka ba, to ba wanda zai shiga wata duniyar, sai dai zauna a cikin wannan duniyar ya yi yawonsa kawai ya gama ya dawo. Wannan duniyar tana da faɗin da ta fi ƙarfin ɗan adam wallahi.